Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 23. Ta gyara zamanta tana ɓata rai ta ce, "Ai na zata furnitures ɗin naka ne." A fasace ce, "Eh, iya nata za a kwasar mata ai, ko akwai naki a ciki ne kuma?" Da taɓi baki ta ce, "A'a, me ya zafi?" Daga haka har suka ƙarasa ya sauke ta, babu wanda ya sake magana. Duye da ya so ya mai da hankali akan aikinsa, hakan bai samu ba. Zai iya cewa baya nadamar rabuwa da Khadija, amma tabbas yau da ta gaya masa ta gama idda jikinsa ya yi sanyi. Zai yi kewata, kuma yana jin kamar an gutsire wata tsoka daga jikinsa. Bai ma taɓa tunanin zai yi kewar Khadija haka ba, amma gashi kayanta kawai aka ce za a kwasa, amma ya ji babu daɗi. Bai daɗe da shiga ofis ɗin ba ya lalubo wayarsa ya danna mata kira. Kamar ɗazu, yanzu ma muryarta cike take da walwala. Sosai ya kasa kunne yana ƙoƙarin gano ko wata alama ta damuwa a muryarta, amma ji yake kamar ma an ƙara muryarta ta zaƙi. Bayan ta amsa sallamarsa ta ce, "Kayi mantuwa ne?" Kamar wanda aka farkar daga bacci ya ce, "No, Hamad fa, ya kamata ya dawo cikin ‘'yan uwansa aiko?" A natse ta ce, "Eh, haka ne, amma kaga bai ƙarasa shekaru 4 ba ma. Ina ganin nan da zuwa ya gama firamare insha Allah, sai ya dawo cikin ‘'yan uwansa. Tunda tabbas ni na san kula da yaro akwai wahala, musamman da yake kaga antinsu ba zama take ba, tana aikinta. Ina ganin ka bar min shi, duk wani abu da yake buƙata insha Allahu zan sanar maka. Idan ya iya kula da kansa sai ya dawo gida." So yake ce mata hakan ba zai yiwu ba, ko dan ma ya bata mata rai, amma ya kasa. Tabbas yana son ganin yaronsa a kusa da shi, cikin ‘'yan uwansa. Amma kuma idan ya karɓe shi baya jin Naja za ta iya haɗawa da shi ta riƙe. Dan yanzu ma kullum cikin ƙorafi take akan yara suna gajiyar da ita. Gara ma ya bari ta riƙe shi, in Allah ya sa da ragowar zama sa koma tare. Haka ne, to ba damuwa, sai goben kenan. Ok, Allah ya kai mu goben. Bata taɓa tsammanin Mustapha zai bar mata Hamad da sauƙi ba. Don haka ma da ya saurin amincewa da maganarta, sai ta ji wani irin daɗi mara misaltuwa, domin ta hango wahalar da zai sha idan ya koma gida. Zama zai yi kamar maraya, tunda su Shukura su huɗu ne, Rukayya kuma uwarta tana gidan, sai shi kaɗai wanda ba shi da uwa ba shi da ɗan uwa a gidan. A hankali ta maida wayarta ta ajiye a kan teburinta. Ta sunkuya da kanta ta share ƙwallon da ta taru a kurmin idonta, sannan ta zuba fuskarta a tafukan hannunta. Ta tuno lokacin da suna soyayya da Mustapha kafin su yi aure. Wai ina soyayyar nan ta tafi ne? Ya barta ita kaɗai tana ta dakon soyayyarsa har tsawon shekaru 8. Tabbas ta sha wahala a gidan Mustapha. Ba wai wahalar jiki ba, don wahalar jiki ta san abin da ta yi bai wuce abin da mata aure za ta yi ba. Sai dai wahalar zuciya da ta sha. Kulawa da tausaya tare da ƙauna da zuciyarta take buƙata daga wajen Mustapha, su ne bata samu ba. Ko su ɗin ma ta haƙura da su tana zama haka, tunda ko babu komai tana kallonsa a matsayin mijinta kuma suna kwana tare. Amma daga lokacin da ya auro wata, yake kuma bata kulawa da ƙauna wanda ita ya kasa bata, daga lokacin ta yanke ƙauna da zaman gidan Mustapha. Ba za ta ce ba ta jin zafin rabuwa da shi ba, domin tabbas ta san ko babu ƙauna akwai sabo. Amma tabbas ba za ta sake koma gidan Mustapha ba, domin ta yi sujada ta roƙi Allah kada ya sake haɗa ta zaman aure da Mustapha. Da farko ta fara jin haushinsa, amma daga baya sai ta ga jin haushin nasa babu wani amfani. Ko ba komai, dole ta yi wa Hamad kara ta girmama mahaifinsa. Ta sake share ƙwallon da ta taru a kurmin idanunta. Ta kalli ruwan hawayen da ta lakata a hannunta. To kukan me take yi a halin yanzu? Ta zata ta gama kuka akan Mustapha. Ta yi murmushi ta sake goge ƙwallonta. Ta san ba za ta iya goge Mustapha daga cikin tarihin rayuwarta ba, amma tabbas ba ta fatan sake rayuwa irin wadda ta yi a gidansa. Ta goge fuskarta ta fice, ta nufi cikin studio inda za ta gabatar da labarai. Ba a fi sati ɗaya da kwashe kayan Khadija ba, Naja ta saka Mustapha a gaba sai da ya sake mata fentin sama, aka gyara, ta kwashe kayanta ta koma, yara kuma gaba ɗaya ta tattaro su ta dawo da su ƙasa, tare da masu aikinta guda biyu. Ɗakinta da falonta nan ta mayar ɗakinsa afaf. Suna ji suna gani babu yadda suka iya. Shi kanshi Mustapha abin bai yi masa daɗi ba, amma ya kasa magana. Yana matuƙar mamakin abin da ya sa baya iya hana Naja abin da take so a 'yan kwanakin nan. Cikinta yana cika wata 9 ta sake haifar 'yarta mace. Haka ta dage ta shiryo taron suna fiye ma da wanda ta yi a baya. Aka saka wa yarinya suna Maryam. Washe garin suna su Antuwiya da sauran dangi suka soye naman suna suka gyara komai, sannan suka tafi suka bar Antuwiya ita kaɗai, wadda za ta ƙara kwana 2 saboda ta taya ta jego.
Tana zaune a falo ɗin sama, Anti Wuya ta shigo da sallama. Bayan ta amsa ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita, sannan ta ce, wannan mai wankin naki gaskiya ya iya wulaƙanci. Sai da ya fuskanci ana taro sannan ya gudu. Ni dai wallahi ko kayan saka gobe ma bani da su, duk sun yi datti. Gashi duk jikina ciwo yake, balle na zaga na wanke. Kuma 'yar aikin ki ma dai ta fi ni gajiya. Ai mai wankin nan yayi wa kansa. Insha Allah gobe Abba Rukayya zai samo mana wani mai wankin, kowa ma ya huta. Ta faɗi tana gyara zama. Anti Wuya ta ce, dan ma dai 'ya'yanki ba sa ruwa ne. In ban da haka ga Habib can a ƙasa yana wanki, ai da ko kala ɗaya ne sai ya wanke min. Ta gyara zama. Au, ai ban ma san yana gidan ba. Kwaso kayan duka, bari na kirawo shi zai wanke miki yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba ta juya ta koma ƙasa inda ta kwaso kayan nata. Yayin da ita kuma Naja ta kwala Afaf kira, ta saka ta ta turo Habib. Kusan a lokaci guda suka iso falon. Shi ya tsaya daga bakin ƙofa yayin da ita kuma ta ƙarasa ta zube kayan a gaban Naja. Yana daga tsayen a bakin ƙofa ya ce, "Anti gani." Yauwa, mai wanki kwana biyu baya zuwa. Ka kwashi kayan nan ka wanke wa anti. Ya kalli kayan ya kalle ta yadda take muzurai. Ba ya bata saba yi masa hakan bane. Ta riga ta saba, musamman tun bayan da Khadija ta bar gida. Kawai dai yakan yi mata abin da zai iya, wanda ba zai iya kuma ya bar mata kayanta. Ya sake kallon ta ya ce, "A ku bar shi dai. Yanzu zan fita, sai in samo muku wanda zai wanke ku biya shi." Har ya juya ya fara tafiya ta ce, "Kana nufin ba za ka wanke ba ko me?" Ya ɗan da ya kalle ta, ya kalli kayan. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa. Ya fice ya barta a nan zaune da kayan. A fasace ta miƙe tana huci. Kafin ta yi magana Antuya ta ce, "Ai na gaya miki waɗannan yaran naki ba sa ruwa. Ni ka tafi ka bari ina magana ko Habib? Saboda ka gani ba uwarka bace kuma ba Khadija bace ko? Saboda ba a isa a sa ka aiki ka yi ba ko? To wallahi bari abban naku ya dawo. Sai dai ko ni ko kai a gidan nan. Dan idan dai ba zan more ka ba, sai dai ka bar gidan nan wallahi." Wuya ta ce, "Ato, yaron da bana jin ya haura 18 ya dinga yi miki irin wannan raina? Wannan nan da 'yan shekaru sai ya kai miki duka. Wallahi bari uban shi ya dawo, dole ya bar min gidan nan. Idan ba haka ba ni na bar masa gidan. In ma Khadijan ce ke ziga shi ta janyo masa." Haka Wuya ta sa ta a gaba ta ƙara zige ta kafin ya dawo. Ana idar da sallar magariba ya shiga gidan. Habib ne ya buɗe masa gate tare da baba mai gadi, ya yi masa sani da zuwa. Sai dai bai ƙarasa har cikin gidan ba. Kamar yadda ya saba a falo ɗin ƙasa ya sami yaran suna zaune suna kallon TV. Bayan ya amsa sani da zuwansa ya wuce sama. Da da ne Nasirin da Shukura sai sun raka shi har ɗakinsa. Sai dai yanzu saboda yadda Naja take yawan korarsu tana nuna masa su riƙa zama a ƙasa, ya sa suka haƙura. Haka ya haye shi kaɗai zuciyarsa babu daɗi, saboda shi ma yana kewar wannan rakiya. A ɗakinsa ya same ta tana cika tana batsewa, domin ko sannu da zuwan haka ta masa tana ta faman kumbura baki. Bayan ya amsa ce, "Me ya faru ne? Naga kina ta wani ɓata rai." Ta sake haɗe rai sannan ta ce, "Ya za a yi a gidan nan a ce wai ban isa na saka Habib aiki yayi ba? A gaban kowa zan ce wa Habib yi min aiki, amma kai tsaye ya ce min wai ba zai yi ba? Ai ba haka yake yi wa Maman Hamad ba. Ko da yake naji suna cewa wai yana zuwa wajenta, ban sani ba ko ita take zuga shi ya dinga min rashin kunya." Ya ajiye jakarsa ya zauna akan kujerar gaban madubi. Ya fara cire takalminsa yana cewa, "Kar ki sa Khadija a cikin wannan magana. Da za ta sa wani ya miki rashin kunya, da tun tana nan za ta saka su su yi. Habib ɗin me kika ce ya ƙi? Wankin kayansa yake, shine na kirawo shi na bashi kayan antuya kala ɗaya, na ce ya taimaka ya wanke mata. Amma yaron nan ya ƙi. Kuma yana kallo mai wankin namu ya gudu. Ita ke ta fama da kula da gidan. Kayanta duk sun yi datti. Amma a gabanta Habib ya ce wai ba zai wanke mata kala ɗaya ba. Don wulaƙanci don ya nuna mata ni ban isa ba." Ya miƙe ya cire kayan sai na cewa, "Ki ɗauko kayan. Idan na fito zan bashi ya wanke. In ya so zan gaya babu mai gadi ya zagaya nan makarantar almajirai ya samo yaro a wajen malamin su wanda zai dinga zuwa yana wankin." Kafin ta ce wani abu ya shige ban ɗaki. Ta zumbura baki ta ja tsaki dan ba haka ta so ba. So take ai masifa ta samu dama da za a ce Habib ya bar gidan. In ya so sai ta san yadda za ta yi da Afaf. Tana gama da waɗannan biyun ta san gida ya zama nata. Musamman da yake Shukura ita matsoraciya ce. Duk yadda ma aka juya ta haka take yi. Jima haka ɗan ya fito ya saka kaya sannan ya wuce ya zauna a dining ya fara cin abinci. Yana cikin cin abincin ya ɗauki waya ya kira Habib. Ba tare da ɓata lokaci ba ya hawo ya same shi. "Abba gani," ya faɗi yana tsaye daga gefe. Ya aje cokalin da yake hannunsa sannan ya ce, "Habib, me yasa antinka ta sa ka wanke ka ƙi?" "Abba ban ƙi ba. Wanki ne da yawa, kuma na ce gobe zan samo musu yaro ya wanke sai a biya shi." "Kala ɗayan ne da yawa? Kayan ma da ba na ba ne?" Ta faɗa tana wasu muzurai.
Ni dai kayan da aka bani za su kai kamar kala 5 ko ma fiye. Ban sani ba ko ba su aka nuna miki ba. Abansa ya ce, ka ga malam, ba na son wani ƙarin bayani. An ce kaya kala ɗaya ne, kuma gobe ake so a yi amfani da su. Ka je a baka kayan ka wanke yanzu, in ba so kake ranka ya ɓaci ba. Kuma daga yau ba na son a saka ka aiki ka dinga ƙin yi. Ba zan ɗauki taurin kai da rashin kunya ba. Ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa, ya juya ya fita. Ya dubi Najan ya ce, ki je ki ce mata ta bashi kayan ya wanke. Ta tashi ta fice. Yana zaune a tsakar gida wajen babu mai gadi, Shukura ta je ta kira shi. Yana shigowa ya ci karo da wankin azuba a bakin ƙofa. Tabbas wankin sun fi kala 5. Yana shiga cikin falon kafin ya magana Naja da ke tsaye ta ce, ga su can ka je ka wanke. Kuma wallahi idan ba su fita ba sakewa za ka yi, har sai sun fita. Ta juya ta haye sama ta basa a nan shi da ƙannansa. Ya juya ya dawo ya tsaya akan wankin yana ƙare masa kallo, yana tunani. Tabbas ba zai yi wankin nan ba, ko da kuwa kala ɗayan ta bayar kamar yadda ta ce. Kuma yadda ya ga a gaban abban ta ce kala ɗaya ne, kuma ta ɗauko kaya da yawa haka ta bashi, ya san ta shirya wata maƙarƙashiyar ne. Ya san ba lallai abban shi ya saurare shi ba saboda tana gabansa tana tsara masa zance. Kuma ya san idan har yayi wannan wankin, to ta samu damar da za ta mai da shi ɗan aikin gida, kuma ba zai yi ba. Haka ya kewaye ya fice ya bar wankin a nan inda ta ajiye su. Suna sama ita da mai gidan suna ta hirarrakinsu cikin kwanciyar hankali. Sai wajen ƙarfe 9 sannan Antuya ta fito daga ɗakin baƙi ta ga wankin. Ta yi matuƙar mamaki, musamman da ta tambayi Afaf ta tabbatar mata da Habib ɗin ya wuce bai ɗauki wankin ba. Nan ta koma ɗaki ta kira Naja a waya wadda ta sauko, ta nuna mata wankin sannan ta yi mata bayanin cewa a nan fa ya fice ya basu. Yaran na kallo ta tsuguna ta tsince kayan, ta bar kala ɗaya da hijab guda ɗaya, sannan Antuya ta koma ɗaki ita kuma ta haye sama. Jimawa kaɗan Mustapha ya sauko yana tambayar Afaf ina ƙaninta. Abba ban gan shi ba. Ficewa kawai ba tare da ya ce komai ba, ta ba shi amsa. A fusace murɗa ƙofar ɗakin Habib ɗin ya shiga yana kiransa. Sai dai ga mamakin sa Habib ɗin baya cikin ɗakin. Ya fice wajen babu mai gadi inda ya tabbatar masa bai san inda Habib ɗin yake ba. Ya ƙara da cewa bana jin ma fa fita yi. Dan tunda aka ce ya zo kana kiransa ban sake ganin gilmawarsa ba. Sai dai ko in ina sallah ne ya fice ban sani ba. Ya koma cikin gidan ba tare da ya ce komai ba. Yana shiga falon ya dubi kayan, ya ce Nasirin, zo ki kwashi kayan nan ki mayar mata. Yayin naki zai zo ya same ni. Ya haye sama inda ya tada Naja a zaune a falo ita da Ruqayya. Ya samu waje ya zauna sannan ya ɗauki waya sai danna Habib kira. Ba ƙaramin mamaki ya ba da ya ji wayar Habib ɗin a kashe. Sai dai ya yi tunanin kashe wayar Habib ɗin yayi dan ya san ba shi da gaskiya. Da haka sai kawai ya sauko ya sanar da babu mai gadi cewa idan Habib ya shigo gidan ya masa waya. Dan yana sa ran shigowar Habib har abin ya fara bashi tsoro. Yaran duk sun tafi sun kwanta har 12 dare tai amma Habib bai shigo gidan ba. Gashi sai kiran wasa yake a kashe. Yana son ya kira Hajiya ko Habib ɗin ya je can, amma kuma baya son ya ɗaga masa hankali. To ina Habib zai shiga? A karo na babu iyaka motsin shigarsa ɗakin ya farkar da ita daga bacci. Ta gyara Bibi Maryam kwanciyarta sannan ta dube shi ta ce wai bai dawo ba? Hajigace ce eh. Wallahi har abin ya fara bani tsoro. To ina Habib zai tafi? Ina ma ya sani a garin nan, shi da ba wani yawo yake yi ba. Ya zaka ce ina ya sani, yaron da yake level 1 kuma yake tafiya makaranta da kansa. Ai yanzu ba kamar da bane, tsaf ya san ko ina. To ina zai tafi a wannan daren? Gashi babu mai gadi ma ya ce ko fitarsa bai gani ba. Kuma gidan nan babu inda bamu duba ba baya nan. To dai ka yi haƙuri ka zo ka kwanta, tunda yanzu ka ga ɗayan dare ta kusa. Zuwa wayewar gari sai a nemo shi a bashi haƙuri a gaya masa ya bar wankin. Wai kin san me kike faɗa kuwa? Na zo na kwanta saboda ke kin kwanta ko? Ya sake jan tsaki sannan ya fice daga ɗakin ya rufe mata ƙofa da ƙarfi. Rufe ƙofa da sai da ta farka mata bebi daga bacci. Ta juya a fusace tana gunguni, ta ɗauki yarinyarta ta saka mata nono. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Yana zaune a falo shi kaɗai. Sai dai idan bacci ya ɗauke shi ya firgigi da ya farka. Ya sake buga lambar waya Habib amma a kashe. Yana jin fara kiran sallah asuba ya kira Alhaji ya sanar da shi ba a ga Habib ba. A shirye ya fice masallaci. Bayan an idar da sallah asuba ya sanar da su bacewar Habib. Yana dawowa gida ya ɗauki makullin motarsa ya fice ya nufi gidan Hajiya. Su ma a tsaye ya same su cikin tashin hankali. Nan suka zauna suna jira gari ya ƙarasa wayewa su je police station su sanar. Suna zaune a falo ɗin Alhaji cikin tashin hankali. Hajiya ta dubi Mustapha ta ce kuma ka tuntuɓi kakanninsa? Can gidan su Ma'un da ma ita Khadijan ko wajensu ya tafi? Ya gyara zama yana cewa Khadija dai na tambaye ta, ita ma bata gan shi ba. Amma gidan mama ni na ma manta da su, bari in kira wasu in ji.
Kafin ya gama laliban lambar suka ji bugun ƙofa. Gaba ɗayansu suka nufi ƙofar saboda Alhaji ya ba da sanarwa a masallaci. Yayi zaton ko an samu wani labari ne. Ga mamakinsa kawo Awal ne, wato ƙanin Ma'u, tare da Habib ɗin. Suna haɗa ido Mustapha ya kai masa duka yana faɗin, shi ne za ka fice ba tare da ka gaya mutane ba saboda raini ko? Alhaji ya ce ka bar shi mana ya bayani. Suka ƙarasa cikin gidan suka zauna a falon Alhaji. Bayan sun gaggaisa kawo Awal ya ce wallahi ni ma da asuba mama ta kirawo ni, ta ce wai in zo in dawo da shi. Ita ma ta yi zaton an san yana gidan, shi yasa ma bata nemi kowa ba. Sai dai ɗazu bayan sallah asuba, antinsa Khadija ta kirawo tana cigiyarsa. Shi ne ta kirawo ta ce in kawo shi nan na yi bayani. Alhaji ya masa godiya, sannan ya dubi Habib ya ce mutumina, ya haka kuma? Me suka yi maka a gidan da zaka bi dare ka gudu? Kuma madadin ma ka zo nan ka gaya min, sai ka tafi ka ɗaga mama hankali? A nan ne ya samu dama ya gaya Alhaji abin da ya faru, sannan ya sanar da shi irin zaman da ake yi a gidan. Hajiya ta ce dama Aminan Jidda ta faɗa, ta ce wancan zuwan da suka yi gidan ba su gama na jan ba. Kamar yaran suna ƙasa su da mai aiki suna rayuwarsu, ita kuma tana sama ita da nata yaran. Kuma yadda ya faɗa haka Aminan ta faɗa, ta ce shi kanshi Mustapha yaran ba sa ganin shi, sai dai idan ya sauko. Shi ma Awal ya tabbatar masa da cewa duk waɗannan maganganun yaran sun daɗe da yi wa mama bayani. Sai dai da yake ta ɗauka ba huruminta ba ne, shi yasa ma bata ce komai ba. Amma dai gaskiya da akwai matsala. Tunda ai da ba a taɓa samun matsala irin wannan ba. Haka ne, insha Allahu za a duba kuma za a ɗauki mataki, Alhaji ya faɗa. Suka ƙarasa tattaunawa, Awal ya masa sallama ya tafi. Shi ma Mustapha ya miƙe ya sa Habib a gaba don su tafi. Sai dai shi Habib ɗin ya nuna ba zai koma ba, dan ya fi so ya zauna a nan wajen Hajiya. Alhaji ne ya sa shi a gaba da nasiha, ya nuna masa gara ya zauna saboda ƙannansa, kada ya tafi ya bar su, su kuma bai san me zai faru da su ba. Sai wajen ƙarfe 9 sannan Hajiya ta shirya suka kama hanya tare da Habib da Mustapha suka koma gida. Cikin tashin hankali suka sami yaran. Nasirin da Shukura suna sanye da yunifom ɗin makaranta. Dan sai da suka fara shirin makaranta, sannan Naja ta sako ta sanar da su yau ba za su makaranta ba. Habib ya ɓata, abansu kuma ya tafi neman shi. Babu wanda ya ji shigowarsu gidan, da Mustapha a waje ya ajiye motarsa, saboda Hajiya ta ce yanzu za ta fito ya mai da ita. Da sallama suka shiga falon. Nasirin da Shukura suna zaune a falon da flas ɗin shayi a gabansu da ƙaton biredi. Sai dai sun kasa shan shayin sun yi tsuru-tsuru. Da gudu suka miƙe, Shukura ta faɗa jikin Habib tana dariya, yayin da Nasirin ta matsa kusa da Hajiya suka ƙarasa ciki suka zauna. Hajiya ta ce ina Afaf? Nasirin ta ce tana ɗakinmu. Antinta fa da Ruƙayya. Nasirin ta sake sunkuya da kai ta ce su ba su sauko ba. Hajiya ta ce ki je ki kira min ita, ki ce ta zo. Shukura ta ce yanzu fa ta leƙo kuma ta ce kada wanda ya hau mata sama ya dame ta. Kuma menene a jira sai ta sauko. Hajiya ta jinjina kai ta kalli Mustapha. Ya ɗan diriri ce ya ce Hajiya tasowa zaki mu je saman ai. Ba tare da wani musu ba ta miƙe. Ta sa Nasirin da Shukura a gaba tana biye da su yayin da Mustapha da Habib suke biye da ita. Antuwi ya ce a zaune akan kafet da kwanuka a gabanta suna cin abinci ita da Ruƙayya, yayin da Naja take zaune akan kujera tana cin nata abincin suna hira. Da yake kicin a buɗe yake, yana hango mai aikinta da goyon bebi tana goge-goge. Shukura ce ta fara shiga tana surutu, don haka a fusace Antuwiya ta ce, "To sarkin tsurku, ba cewa aka ku zauna a ƙasan ba, shi ne kika wani shigo kina." A lokaci guda kuma Naja ta ce, "Ai sai na yi maganin wannan ‘'yar." Sallama Hajiya ta katse musu zantuka. Ta ƙarasa ciki yayin da Shukura ta zagaya ta koma bayan abbanta. Suka ƙarasa ciki suka zauna yayin da Naja da Wuya suka diririce. Naja ta yi ta miƙe ta kwashi kwanukan tana cewa bari na wanko hannu. Ta nufi kicin cikin sauri. Ita ma Wuya ta kwashi nata kwanukan ta miƙe tana faɗin sanda zuwa Hajiya, bara na ka miki abinci. Rukayya ta ce anti ban ƙoshi da naman ba. Bata ko saurare ta ba ta wuce kicin yayin da ita kuma ta tashi ta bi bayanta da sauri. Sai dai duk saurinsu kowa ya riga ya ga abin da yake cikin kwanukan nasu. Farfesun kaji ne wanda suke haɗa da burodi da shayi suna ci. Bayan sun zauna Hajiya ta dubi Mustapha sannan ta dubi Nasirin. Ta ce Nas, ko ina naku nama, na ga kuna cin gayan biredi. Ta yi dariya ta ce ba a ba mu ba, dama kullum abincin sama daban, na ƙasa daban, har gara ma idan abban yana nan. Hajiya ta sake kallonsa ta ce Allah ya sawwaƙe. Naja ta dawo falon ta zauna akan kafet ta gaida Hajiya. Bayan ta amsa ta dubi Nasirin ta ce je ki kicin ki tai anti Wuya ta ɗauko wasu Hajiya abinci. Hajiya ta ɗaga hannu ta ce ki ce ta bashi. Ku bashi ma. Abincin da na ga bai isa a raba da yara ba, ai ba zai isa a ba baƙo ba. Ni na ci abinci na, ku bashi na ƙoshi. A'a Hajiya, ai akwai.
Su ma hawa ne basi ba, shine nake jira Jummai ta gama wanke-wanke ta miƙa musu. To me za su shigo su yi su da zaki maganin su? Ai sai dai kawai a ci gaba da addu'a, kar a waye gari kin koro su daga gidan, kamar yadda kika kori ɗan uwansu cikin dare. Hajiya ta bata amsa. Wallahi Hajiya babu wanda ya koro shi. Allah ne kawai zai gane gaskiya. Amma dai ki ji tsoron Allah. Kin bani kunya, wallahi kin bani kunya. Ban taɓa zaton haka daga gare ki ba. Gaba ɗaya mun zata zuwanki gidan nan zai sa yaran nan su samu kulawa ta musamman, ashe ba haka ba ne. Ke da ‘yar uwarki da ‘ya'yanki kuna sama kuna cin kaji, su kuma yaran suna ƙasa suna fama da biredi. Kuma ma har sharaɗi aka kafa musu cewa kada su hawo su dame ki, kamar dai ba gidan ubansu ba. Suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Hajiya ta karya shirin, ta dubi Mustapha ta ce, kai dai baka kyauta ba. Yanzu rayuwar da kuke yi kenan? Su waɗannan da uwarsu ta mutu kun basu a ƙasa, ku kuna sama kuna jin daɗi? To ka ji tsoron Allah, ke ma kuma ki ji tsoron Allah. Ba na jin sun taɓa ganin haka a wajen Khadija. Ashe dama jira kuke ku kore ta daga gidan ku cizguna wa marayun Allah? Ta sun kuya da kai kamar wadda za ta dungura. Habibu ya ce ai tun da kuka da daga Saudiya aka hana su hauwa. Ɗakin su ma da komai nasu ya koma ƙasa. Hajiya ta dubi Mustapha, duba na takaici, har sai da ya sunkuya da kansa cike da kunya. Ta miƙe tana cewa ai shikenan, amma tabbas ba zan bar wannan zaluncin ba. Kuma ko da kin ga kamar kin yi nasara, to Allah yana kallon ku gaba ɗaya. Yaran su ma suka miƙe. Hajiya ta dubi Mustapha wanda kunya ta hana shi miƙewa. Ta ce za ka samu ka mai da ni gida ko sai ta baka izini? Ya miƙe kamar wanda aka tsikara. Naja ta ce dan Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wallahi ba haka abubuwan suke ba. Rashin fahimta kawai aka samu wallahi. Ana kula da su. Ta dube ta ta ce Allah ya sani ai. Ni ma haka nake so. Sai dai kowa ya dan Allah ya sani. Allah kuma yana sane. Ta wuce, yaran da Mustapha suka bi ta a baya suka fice. Kalas, Hajiya ta gama magana. Wannan dai shi ne duk abin da kai dan kanka. Kuma Khadija ba a fara ganin amfaninta ba ma tukunna, sai nan gaba. Wai Hausawa suka ce Allah kar ya kawo ranar yabo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.